Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A fusace Mom ta jiyo ta wanke Ikram da mari, abinda bata taɓa yi ba a rayuwarta, wato dukan Ikram. Amma sai gashi yau ta yi. Wani gigitaccen ihu Ikram ta sa da dukkan gidan sai da ya amsa, domin ba a taɓa dukanta ba a rayuwarta. Ko da kuwa a makaranta ne, sai dai cin zali irin na yarinta. Ta tun tana yarinya a makaranta, in wasu yaran sun yi mata, shi ma ba mai zafi ba. Na haka ta ji shigar marin da Mom ta yi mata sosai, ga hannun Mom da zafi kamar na ƙato. Shi ko Abdul yana sa kayansa ya ringa jiyowa kamar ihu, kuma da muryar Nusaiba, can kuma sai ya ji ihun Ikram da ya amsa duka gidan. Ai a sukwane ya sauko daga sama zuwa falon da ke ƙasa. Da gudu ya ƙaraso ya karɓi 'yar amana a hannun Mom, wanda lokacin 'yar amana ko motsi ba ta iyawa saboda dukan da ta sha. Da sauri ya ƙwace 'yar amana a hannun Mom ya nufi sama da ita. Mom ko sai masifa take yi tana cewa, "Ina za ka kai min mayya, Abdul Jabbar? Maza zo ka fita da ita a gidan nan. Ka yasar a titi, sauran shegun su zo su ɗauke ta." Shi ko Abdul Jabbar ko ta kanta bai bi ba, kai tsaye ɗakin sa ya shige. Ya ƙulle ya nufi bayi da Nusaiba. Ruwan zafi ya haɗa ya jefa ta ciki, bugun ƙofar Mom ya jiyo tamkar za ta ɓalle ɗakin. Tana masifa, dolensa ya je buɗe ƙofar. Ya ja ya tsaya a jikin ƙofar. Mom kuwa cikin masifa ta ce, "Ka matsa min in shigo in fito da mayyar can, don wallahi ba su isa su kuma ci min jikoki ba." "Haba Mom, waye kuma mai, wace kuma mayya?" "Waccan yarinyar mana da ka ɗauka, maza fito da ita ta bar gidan nan yanzun nan." "Wa ya ce miki mayya ce?" "Daddy ne fa ya kawo ta daga ƙauye, ‘yar ɗan uwansa ce." "To ina ruwana? Ni dai na faɗa maka ka fito da ita ko ka bani hanya in wuce in fito da ita da kaina." "Haba Mom, wa ya ce miki haka ne? Ga ta nan." Ta faɗa tana nuna Fina da take bayanta. Don kuwa malamin mom ɗinta ne ya ce duk cikin da Fina take samu su suke cinye su, dangin dadinka da ke ƙauye. Shi ne yanzu ma suka turo wannan aljanar yarinyar. Sun ɗauka kwanciyar da Fina ta yi a asibiti ciki ne. Ikram ce ta hayo saman da gudu tana cewa, "Wallahi yaya kar ka yarda, ƙarya ne Anty Fina ta yi wa mom. Nusaiba ba mayya ba ce." Shi ko Abdul Jabbar wani mugun kallo ya wulla wa Fina, sannan ya ce, "Ke Nafisa, lallai kin cika munafuka. Ni na san baƙin kishinki, ko ma meye za ki iya, kuma wallahi Nusaiba ba za ta bar gidan nan ba, sai dai ke ki bar shi." Ai kafin ya ankara Mom ta wanke shi da mari. Cikin masifa ta ce, "Ashe baka da hankali da har kake fifita mayya akan ‘yata Fina, ‘yar asali ‘yar gata." Shi ma Abdul Jabbar hannunsa ya ɗaga ya wanka wa Fina mari. Cikin ɓacin rai ya ce, "Munafuka, burinki ya cika, kullum baki da aiki sai dai ki rinƙa haɗa ni da uwata." Ai kafin ya kuma ankara Mom ta sake yarfa mishi wani marin. Sannan cikin masifa ta ce, "Na rama wa Fina marin da kai mata, domin a kaina ya kamata ka rama, ƙaramin mara kunya." Kallon Mom Abdul Jabbar ya ce, "Ba wanda yake cinye miki jikoki, ita Nafisa ita take amfani da maganin hana ɗaukar ciki don kar ta haihu, domin kuwa Dr. Musa ya sanar da ni komi." Cikin masifa Mom ta ce, "Au, sharri za ka yi mata saboda ba ka son ta, ka tsane ta ko? To bara ka ji, daga kai har Dr. Musa sai na ci mutuncin ku." Cikin takaici Abdul Jabbar ya shige ɗakinsa ya banko musu ƙofa. Cikin masifa Mom ta ce, "Wallahi ka fito da yarinyar nan ko ranka ya ɓaci." Fina ko wani irin ihu ta sa ta ce, "Mom, kina gani ko? Mom ya shige ɗaki ɗaya da mayya, ƙila ma aljana ce, shi kenan Mom." Shi ko Abdul Jabbar tsayawa ya a bakin ƙofa ya ce, "Nafisa, ki tafi gidanku, na sake ki saki ɗaya." Cikin masifa Mom ta buga ƙofar ta ce, "Wallahi bata saku ba, na faɗa maka, ko ka janye sakin nan ko na maka Allah ya isa." Kama hannun Fina Mom ta yi fu suka bar wajen, ita ko Fina sai waiwayen ƙofar take yi, zuciyarta na tafasa. Shi ko Abdul Jabbar gurin 'yar amana ya koma ya ciro ta a ruwan, jikinta kuwa sai karkarwa yake yi saboda da zazzaɓin da ya rufe ta. Rintse idon sai ya cire mata kayan jikinta, wata jallabiyarsa dama ta ɗan gyale mishi ya sa mata, sannan ya bata Panadol Extra ta sha. Kwanciya ta a tsakiyar makeken gadon nasa ya rufe ta da blanket. Ai kuwa baccin wahala ya gaba da ita. Ita ko Fina suna sauka ƙasa cikin fushi ta nufi ɗakinta, sai ga ta janye da akwatinta. Da sauri Mom ta tare ta ce, "Ina za ki je, Fina?" "Gidanmu zan tafi, Mom."
Ai kina ji dai ya sake ni. Amma ai kin ji abin da na ce mai, kuma na san dole ne zai mayar da ke. Muddin yana son albarka ta. Ke ya ma maida ki ɗakin ki, domin ni na san Abdul Jabbar ɗa ne mai biyayya. Shi kenan Mom, amma gaskiya ba zan iya jure ganin mijina da wata mayyar yarinya ba. Suna cikin ɗaki ɗaya, dole ne in tafi gidanmu in mayar. Idan mayyar ta tafi na dawo, ko don tsira da lafiya. Fina ta ƙarasa magana tana kuka. Mom kuwa cewa ta ki yi shiru, na san me zan yi yanzun nan. Ikram kuwa na jin haka ta nufi ɗakin Mom da gudu, ta ɗauki wayar Mom ta kira Daddy. Abdul Jabbar kuwa zaune yake a bakin gadonsa wanda 'yar amana ke kai. Tallafa kanshi ya da hannayensa yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Yana cewa, wai ni wata irin uwa ce wannan da ni da ta fi son farin cikin matar da ta aura min fiye da ni. Ta tauye min haƙoƙina da dama akan Nafisa, kullum ta fi so ta ganta cikin farin ciki saɓanin ni. Amma ba damuwa, na san me zan yi, tabbas zan bar ƙasar nan. Ya zama dole in bar ƙasar nan. Na yi nisa da mom ɗina da kuma Fina. Ƙila idan ina da amfani a gare su za su gani. Tunda mom ta ƙi yarda in rabu da Fina in auri zaɓina. Zuciyarsa ce ta tambaye shi, wace ce zaɓin naka? Duk da na san a yanzu ba ni da zaɓina, tabbas za ta zo a gaba. Za ta zo a gaba domin Nusaiba dama sawwaƙa mata zan yi in ta girma ta auri wanda take so. Ba zan bar ƙasar nan da aurenta a kaina ba. Yana cikin wannan tunanin ya ji bugun ƙofar mom tana cewa, ka fito da yarinyar nan ko in tsine maka yanzun nan. Cikin fargaba da tashin hankali ya tashi ya buɗe ƙofar. Mom ya gani tsaye, Fina na bayansa. Da sauri mom ta banke shi ta shige ciki. Ta fara dube-dube. Inda za ta hango yarinyar, ai ita ma Fina rufawa mom baya ta yi. Ai kuwa suka hango Fina kwance a tsakiyar gadon tana miƙa.
Da sauri Fina ta yi kan gadon, ai kuwa ta hau kan 'yar amana ta jawo ta ta buga ta da ƙasa. Wani ihun azaba 'yar amana ta saki nan, Fina ta hau jibgarta kamar an aiko ta. Ai kuwa Abdul Jabbar bai san sanda zuciya ta ciyo shi ba, ya zo ya kwarfe Fina a gurin ta faɗi ƙasa. Shi ma ya hau jibgarta. Mom kuwa sai ihu take yi wai Abdul Jabbar zai yi kisa. A guje Daddy da Ikram suka shigo ɗakin. Cikin ƙaraji Daddy ya ce, Abdul Jabbar. Cak Abdul Jabbar ya ɗago ya tsaya, idonsa ne ya cika da ƙwalla, yana kuka tamkar mace. Ya buɗe baki zai yi magana, Daddy ya ɗaga masa hannu ya ce, kar ka ce komai domin Ikram ta sanar da ni komai. Tabbas ka kyauta da karama wa 'yar amana dukanta. Cikin masifa da wahala Fina ta ce, Daddy, ka duba fa, a ɗakin mijina na same ta kuma kayansa ne a jikinta. Wallahi sai na hallaka yarinyar nan. Cikin faɗa Daddy ya ce, yi min shiru mutuniyar banza, ke da surukarki, to wallahi bara ku ji, kun kawo ni maƙura. Tabbas zan yanke mummunan hukunci a kanku. Ke Murjanatu, na yanke igiyar aure na ɗaya a kanki, saboda haka kai ma Abdul Jabbar ka saki wannan yarinyar domin kuwa kana da matar da ta fi ta komai. Cikin masifa Mom ta ce, wallahi ƙarya ne, ban saku ba, kuma wallahi muddin ya saki Fina sai na tsine mai domin ina son ta. Shi yasa na aura masa ita, kuma da kake cewa yana da mata, wata tsinanniyar ce matarsa. Cikin masifa Daddy ya ce, za ki sani Murjanatu, ki ban lokaci za ki ga abin da zan yi. Zan nuna miki ni Ashiru ba mijinta ce ba ne wallahi. Jan hannun ɗansa Abdul Jabbar ya yi suka bar ɗakin, ita ko Ikram kafaɗar 'yar amana ta kama suka fice a ɗakin suka nufi ɗakin Ikram. 'Yar amana na ɗingisawa saboda uban dukan da ta ci. Ita ko Mom tuni jikinta ya yi sanyi saboda sakin da Daddy ya mata. Amma ba damuwa, ta san abin yi. Don haka ta kama hannun Fina suka bar gurin. Daddy kuwa ɗakinsa ya kai Abdul Jabbar ya zaunar da shi, ya kawo masa ruwan swan mai sanyi ya sha. Sannan Daddy ya shiga ba shi haƙuri. Kallon Abdul Jabbar Daddy ya ce, Daddy, ina so in yi tafiya in bar ƙasar nan. Wace ƙasa za ka je Abdul Jabbar kuma saboda me? Ina so in yi nesa da Mom da Fina ne. Ko da na shekaru 3 ne, in ba haka ba za su kashe ni kwana na bai ƙare ba. To amma Abdul Jabbar, ya maganar aikin da ka fara yi a kansa Alhaji Halliru? Daddy, dole zan bar wa ƙungiyarmu wannan sauran aikin domin za su iya yi, in kuma sun kasa in na dawo zan ci gaba domin dama ina so in ƙaro ilimi akan bincike. Shi kenan ɗana, ba zan hana ka ba. Domin farin cikinka shi ne nawa, amma matarka ba tare za ku tafi ko? Ina nufin 'yar amana, 'yar amanarka. A'a Daddy, dama ina so in sauwaƙa mata. Saboda me Abdul Jabbar?
Daddy, dole ne in sauwaƙe mata domin Mom ba za ta taɓa karɓar ta ba a matsayin surukarta. Saboda Fina, ya zama dole in sake ta, amma don Allah Daddy ina so ta yi haƙuri ta zauna a nan har ta yi karatu, ni zan ɗau nauyin karatunta. Idan ta girma ta mallaki hankalinta sai ta fitar da miji ta yi aure. In kuma zuwa lokacin ahalinta sun waiwaye ta shikenan, kaga ko ba komai mun samu ladanta. Kana ganin Daddy Sosai Daddy ya kalli ɗan nasa sannan ya ce, "A'a Abdul Jabbar, ba zan taɓa bari ka saki Nusaiba ba domin kar ka zo kana da na sani marar amfani. Ba zan takura maka ba akan sai ka tafi da ita ba. Sai dai ina so a duk inda kake ka zamo mai gaskiya da riƙon amana da kuma kare mutuncin addininka da al'adarka. Amma abin da nake so da kai, ka bar maganar Nusaiba a hannuna, tabbas ni na san abin yi." Cikin ladabi Abdul Jabbar ya ce, "Shi kenan Daddy, na bar komai a hannunka domin gobe da asuba nake son barin ƙasar nan." To Abdul Jabbar, wata ƙasa za ka tafi ne haka? Daddy, Italy zan koma. Shi kenan Abdul Jabbar, amma kar ka daɗe, kar ka wuce shekara ɗaya iya wuya ko daɗi. To Daddy na, ka yi min addu'a domin ina buƙatar addu'arka. Ba komai ɗana, addu'a kam kullum cikin yin ta muke yi.
Haka dai Abdul Jabbar da Daddy suka gama tattaunawar su, Abdul Jabbar ya tashi ya fita harabar gidan inda ya sallami escort ɗinsa da maƙudan kuɗaɗe. Ya shaida musu tafiya zai yi kuma zai daɗe, saboda haka kowanne ya je ya sallame shi. In kuma ya dawo in yana da buƙatar su zai neme su. Sosai escort ɗin suka ji ba daɗi domin sun san mai gidansu mutum ne adali. Haka dai ya sallame su duka ma'aikatan gidan, mai gadi kawai ya bari da mai bawa fulawoyi ruwa. Amma hatta mai wanki da guga Abdul Jabbar ya sallame su. Haka ma mai yi wa Fina girki shi ma ya ƙara gaba. Daga nan kowa ma'aikatarsu ya wuce ya sallame su akan zai ƙaro ilimi. Su ma ba su ji daɗin hakan ba amma ya suka iya. Tunda neman ilimi zai je, don haka suka masa fatan alheri da kuma albishirin duk lokacin da ya dawo yana son aiki tare da su to ƙofa a buɗe take, ya dawo bakin aikinsa kawai. Daga nan ofis ɗin Dr. Musa ya wuce inda ya sallami Dr. Musa akan zai tafi Italy ne ƙaro karatu. Dr. Musa bai dai so tafiyar abokin nasa ba kuma amininsa, amma ba yanda ya iya tunda duk harkar ƙaruwa ce. Don haka suka yi sallama cikin kewar juna. Shi ko Abdul Jabbar bai tashi dawowa gida ba sai misalin 10n dare. Domin ya biya airport ya gama duk abin da zai yi, jirginsa ƙarfe 3n dare zai tashi zuwa Italy. Ko da ya shigo falo tsit ya samu falon ba kowa, ya san yau kowa ransa a ɓace yake a gidan. Don haka siɗif-siɗif ya shige ɗakin Ikram. A hankali ya buɗe ƙofar ya shiga ya rufe ya murɗe key. Hango su ya suna bacci cikin blanket ɗaya domin ba su ma kashe wutar ɗakin ba. A hankali ya je ya yaye blanket ɗin 'yar amana ya fara gani tana bacci cikin wahala. Dan numfashinta ma da ƙyar yake fita. Jikinta kuwa da fuskarta duk ya yi ja saboda duka da ta sha. Rasa me zai yi ma yayi kawai sai ya tofe su da addu'a ya jawo jakar makarantar Ikram. Ya yagi fefa ya ɗau biro ya fara rubutu kamar haka. Ikram my sister, ina so ki kula da rayuwar Nusaiba kamar taki. A yanzu haka jikinta da zazzaɓi, da asuba idan kun tashi ki bata tea mai zafi ta sha tare da maganin ciwon jiki, sannan ki tabbatar ba ta zama da yunwa, haka kuma karatunta ki dinga koya mata duk abin da bata gane ba ta ɓangaren addini da kuma boko domin za ki samu lada. Na san kuma za ki iya ƙanwata Ikram. Allah ya yi wa rayuwarku albarka. Ki sani Nusaiba amana ce a hannunmu. In kin kula da ita tamkar da ni yayanki Abdul Jabbar kika kula. Yana gama rubutawa ya ajiye jakar akan bedside drawer ɗin gadon, sannan ya ajiye fefa ɗin akan jakar. Ya ɗaura biron akan fefar ɗin. Sannan ya kashe musu hasken ɗakin ya kunna musu dim light ya fice. Ɗakin kai tsaye ɗakinsa ya nufa, ko kallon ɗakin Fina bai yi ba, ya shige ɗakinsa ya haɗa duk wani abu da yake buƙata. Sannan ya ɗauki fefa da biro ya fara rubutu kamar haka. My dear mommy, don Allah ki yafe min. Ki yafe min laifukana domin zan yi nisa da ku ne na ɗan wani lokaci kamar yadda kika nemi in mayar da Nafisa ɗakinta, na maida ta, sai dai a yanzu zan yi nisa da ku. Idan Nafisa ta ga ba za ta iya ci gaba da zama da ni ba, to a sanar min domin a shirye nake na sawwaƙe mata. Ki yi haƙuri Mom, Allah ya huci zuciyarki, bisalam. Yana gama rubutawa ya tashi ya nufi ɗakin Mom ya buɗe a hankali ya shiga ya same ta tana baccinta hankali kwance a kan gadonta. Tsayawa yana kallon ta a zuciyarsa kuma yana cewa ina son ki mommy na, amma
Dole zan yi nisa domin in ba haka ba san da kike wa Fina sai ya sa wata rana kin tsine min, amma yanzu in na yi nesa da ke, daga ke har Finan tabbas za ku ga amfani na. Ajiye fefar ya yi a ƙarƙashin filon mom sannan ya fice a ɗakin yana waiwayen mom ɗin tasa. Kai tsaye ɗakin shi ya koma ya yi wanka tare da alwala, ya canza kaya, ya yi ta nafilfiloli da karatun Alƙur'ani da kuma neman gafarar Allah har 2:30 ta yi, sannan ya tashi ya ɗau jakar kayansa. Ya kulle ɗakin ya nufi ɗakin Daddy. Bubbuga wa Daddy ƙofa ya, shi ma Daddy lokacin yana lazumi. Ya gama nafilfilolinsa. Tasowa Daddy ya ce waye ne? Ni ne Abdul Jabbar. Da sauri Daddy ya buɗe ƙofar ya ce Abdul Jabbar, lafiya? Lafiya Daddy. Tafiyar ce ta zo domin jirgin mu ƙarfe 3 zai tashi. Take Daddy ya ji jikinsa ya yi sanyi sannan ya ce to ina? Sannan ya ce bari na zo in raka ka. Shiga cikin ɗakin Daddy ya ɗauko key ɗin mota ya ce mu je Abdul. Haka suka fito harabar gidan ba kowa sai mai gadi. Abdul Jabbar ya ce Daddy dama na sani ai. Da na sani ai da ban sallami direba ba. A'a Abdul Jabbar, gwanda da ka sallami kowa. Dama ai direba ɗin mominka da matarka kawai yake wa aiki. Ka ga yanzu duk inda za su ita Nafisar ta kai su tunda ta iya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.